Ka gama seta application ɗin Bitcoin na wallet, yadda zaka iya ajiye kuɗi a wallet ɗinta. To bayan ka gama ƙirƙirar wannan wallet ɗin taka, zaka na ajiye kuɗi da kaga dama, kuma in kaga ya tashi zaka iya sayar da shi a intanet farashi mai rahusa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sabon darasin mu na yau zamu nuna muku yadda zaka iya buɗe wallet, True Wallet ta Bitcoin, kuma zaka iya amfani da ita, kuma zaka iya sayan coins ta cikinta, kuma zaka iya sayar da shi cikinsa a kan internet, ko kuma in ce a irin su Mobazin, irin su Amazon, irin su AliExpress, irin su Jumia. To wannan application ɗin na True Wallet yana da matukar muhimmanci a ce kowa yana aiki da shi, yana da matukar muhimmanci a ce mun iya aiki da shi. Idan yau ka fara ziyartar mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. Idan yau ka ziyarce mu, kar ka manta da danna mana alamar subscribing. Kar ka manta da danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun yi sabon shiri zaka na gani akan lokaci. A farko, yadda zaka buɗe wallet taka kuma ka ajiye kuɗi hanya ce mai sauƙi. Zaka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga Play Store, zaka yi searching ɗin wannan application ɗin, kuma application ɗin yana da matuƙar muhimmanci a ce ka iya aiki da shi, ko kuma in ce ka yi downloading ɗinsa. Sannan tunda wannan application ɗin mutum miliyan 1 sun yi downloading ɗinsa, kuma yana da icon kamar haka. Wannan shine icon ɗinsa. Bari nuna muku saboda kar ka je ka ɗauko application ɗin da bai dace da wannan wallet ɗin ba, saboda wannan shine True Wallet na application ɗin. To misali dai gashi, wannan shine icon ɗinsa, gashi nan ga ma dala sun sa ma yadda zaka iya siyo dala misali. Kuma wannan application ɗin sunansa True Crypto and Bitcoin Wallet. Bayan ka ɗauko shi, zaka yi downloading ɗinsa, sai ka buɗe shi kamar haka. Bayan ka buɗe shi kamar haka, yana da siffa. To akwai setting da zaka yi a baya da yana da sauƙi, kuma wannan setting ɗin da kuke gani misali shine ya kamanci a ce kowa da kowa ya iya aiki da shi. To zaka zo nan ƙasa, akwai gun da aka sa dApps, sai ka taɓa shi misali in har datar ka a buɗe take. To za mu ɗan jira shi kamar haka misali. To mu je mu kai tsaye ka setting nan gun, sai mu taɓa shi, setting ne namu na wannan wallet ɗin. Wannan ita ce wallet ɗin da nake aiki da ita, nake sayan Bitcoin. To sai in zo in buɗe ta kamar haka. Bayan na buɗe shi kamar haka, sai in zo in taɓa wannan wallet ɗin. Bayan na taɓa wallet, to ba abin da zan mata. Bayan ba abin da zan mata, sai dai in ina buƙatar zan yi exporting ɗin wani kuɗi a cikin account ɗina. To bayan koma misali da baya, mu koma da baya misali. Wannan ita ce my wallet. Wannan my wallet ta ƙunshi abubuwa da dama. Zan zo misali in taɓa wannan wajen. To gunda zan sa ka ka ɗauko misali ka siyo coin ɗin Bitcoin ɗin shine hanya ce mai sauƙi. Za ka zo bayan ka taɓa wannan swap, akwai gun da aka sa swap, akwai gun da aka sa exchange nan da nan. To yi mu bar shi a swap misali. To yana da kyau a ce ka iya saita wannan wallet ɗin taka kamar yadda muke nuna ma. Bayan ka zo ka ɗauko ta, sai ka zo ka taɓa swap ɗin nan. To swap ɗin bari yau bai mai ga exchanger. To ta exchanger ake sayan kuɗin, misali kuɗin da zaka sayar. Misali nan gun a ce already wannan kuɗi ne naka naira 1,200 misali. To zaka zo nan, bayan ka zo nan sai kai buy ɗinsa tunda so kake ka saya. To amma ba zai yiwu a saya ba, dole akwai setting ɗin da yake buƙata a baya. To yanda za mu karɓi, ko kuma in ce in tura za ka yi, za ka tura wani Bitcoin, ga yadda za ka yi. Ka zo ka taɓa sending misali. Bayan ka taɓa sending, akwai address ɗinka, sai ka sa misali address ɗin wannan wallet ɗin. Sannan kuma nan gwaye ka zo ka sa amount ɗin, misali 1,200. To bayan ka zo ka sa address ɗinsa, misali ka sa address ɗin wallet ɗinsa, saboda duk wata wallet tana da address, kuma za mu nuna ma yadda ake samun address ɗin wallet. Misali za ka zo ka sa sunan mutum misali a nan haka. To akwai lambobin da ake sa a wallet, misali a sa ce 55 ne guda biyu, sai ka zo kai posting. Bayan kai posting wannan kuma kai max. To bayan kai max, zai nuna ma ga adadin wannan kuɗin a coins. To sai ka zo kai continue. Bayan kai continue, confirming transaction. Misali ga yadda zaka turawa a ce yana da address ɗinka. To kaga abin da yake nuna ma ba mu saya ba, da a ce mun saya shi ne za mu iya tura wani. To Bitcoin ɗinmu is zero in ka duba nan go. To sai mu baya. To ta ya za mu karɓa?
Wannan na nuna ma yadda za ka yi receive ne, wannan kuma yadda za ka karɓa. Misali, ga receive nan, sending, ga receive. To sai mu zo mu yi sending nan misali. To bayan mun yi sending, to ya aka nuna ma ga wani code nan da za ka yi scanning ɗin code ɗin mutum kamar haka. To sai in zo in copy link ɗin wannan zan yi, in je in posting ɗinsa. Misali, in copy link ɗin wannan. To copy link ɗin ma akwai application ɗin da ake aiki da shi. Misali dai, to tunda dai karɓa mu zamu mu zo mu rubuta adadin kuɗin da muke so mu siyo a Bitcoin. Bayan mun zo mun yi sa 1,200 misali, sai mu zo mu yi sending misali. Amma wani kenan? To bai ba mu damar mu yi ba ko yanayin network. To dai wannan shine hanyar da za ka karɓi Bitcoin. Bayan ka rubuta, za ka yi a sending ɗinsa. Bayan ka yi sending, Bitcoin ɗinka zai zamana misali zai nuna ma da pound ɗin nan. Misali nan 150 Bitcoin. To 150 Bitcoin za mu zo sai suka sama available. Misali mu goge shi gaba ɗaya, mu goge wannan, mu sa haka 120. To 120 misali, yau mu sa wannan shine zai hemi next. Bayan mun yi next, to za mu jira shi tunda so muke mu saya. To gaskiya na ɗan ɗaukar lokaci in baka da network mai ƙarfi a wajen. Bayan mun zo mun taɓa wannan gun da muka taɓa, ya kawo mu nan misali na ɓangaren da za ka karɓa. Bayan ka saya, ka sa misali 1,200 ko 2,000, adadin kuɗin da kake so ka yi, za ka zo nan gun sai ka sa nan sun sa ma ka sa address ɗin ka yi, ka sa address. Ga na sa Hamma Ƙofar Kudu, nan na sa Dutse LGA, nan na sa Jigawa Najeriya, nan kuma postal code na daidai wajen da aka yi satin a Chrome, ka sa postal code Dutse kaza da kaza, za ka samu postal code in dai ka je Chrome ka yi satin ko Opera. Sai ka zo so sai mu zo mu continue. Bayan mun yi continue, nan gun za ka zo ka sa a katinka, tunda su kake ka siyo Bitcoin ɗin. Katinka na ATM ɗin gaba ɗaya zaka juye musu shi gaba ɗaya adadinsa, wannan lambobin masu yawa na katinka. Nan ka zo ka sa date of birth ɗin da ka buɗe account ɗinka da shi. Bayan ka sa, nan kuma akwai code security, za gansu guda huɗu ne, to za ka sa guda uku. Bayan ka sa, za ka zo kai continue. To mu saboda koyar da mutane muke, kar mu sa a samu matsala a yi mana hacking ɗin account ɗinmu. To tunda kai ba koyarwa mutane za ka yi ba, so kake ka siyo. Bayan ka zo ka sa wannan abin ɗin, adadin kuɗin daman da ka saya, sai ka sa, zai kawo ka wannan wajen na baya da za ka sa address ɗinka da komai da komai. Sannan kuma sai ka zo nan ka sa wannan abin ɗin. To kana yin continue, za su saya ma Bitcoin cikin sauƙi. To bayan ka mallaki Bitcoin, za ka iya zuwa ka ajiye shi. Misali, za ka gan shi a daidai nan gun. Misali, mu koma da baya ka nan, misali mu koma da baya. Misali, a nan za ka na ganin Bitcoin ɗinka tunda yana available nan, partners ɗin nan. To bayan ka gama siyowa, za ka iya amfani da Bitcoin ɗinka ka sai da shi in ya tashi. In kuma bai tashi ba, akwai gun da za ka sa exchanges. Misali, ka gwada a yanayin farahinsa, ka ga yanayin yadda ya tashi da yanayin yadda za ka ci riba da shi. Wannan ita ce hanya mai sauƙi da muka kawo muku yadda za ka iya buɗe True Wallet kuma ka sa kuɗi a cikinta. Idan baka gane aikin mu ba yadda muka koya ma, yana da kyau ka shiga wajen description ɗinmu a about my channel, akwai gunda na sa lambar waya, sai ka kira ni kamar bayani akan yadda za ka yi amfani da True Wallet. To dai wannan ita ce hanya mai sauƙi, kuma za mu daɗe muna kawo muku aiki akan yadda za ka yi amfani da Bitcoin, kuma yadda za mu koya ma yadda za ka ajiye kuɗi a wallet ɗinka. Idan yau ka ziyarce mu, kar ka manta da nan mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun yi sabon bidiyo makamantan irin wa'annan, za ka na gani akan lokaci. Mun gode.